Bismillahi Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 40. Hafiza ce ta buɗe kwalin. Sauran 'yan uwana kowa yana zagaye, kowa yana son ya ga abin da ke ciki. Ƙatuwar kwalbar strawberry guda biyu ta fara fitarwa, sai kek ɗan madaidaici wanda aka rubuta "Happy Birthday". A ƙasan kek ɗin kuma da wani ɗan madaidaicin kwali. Da kanta ta buɗe kwalin, sai ta ciro wata farar takarda, sannan ta ciro turare, man shafawa, da wata sarƙa da nake kyautata zaton ta zinari ce. Oh my God! See love abeg. Duk baban Namra ne ya aiko ko? Ta tambaya tana kallo na, sai na rasa me zan ce mata. Idan na ce mata a'a na yi ƙarya, tun da dai ga gaskiyar a bayyane. Ban gama tunanin irin amsar da zan bata ba na ji ta fara karanta wasiƙar da ke tare da kayan. On your birthday, I want to remind you that you are special, not only to me, but to all those who are privileged enough to know you for the amazing person you are. People like you are hard to come by, but getting to have a woman like you is indeed a gift. People tell me that the best years are still to come. I have to agree with that, because my upcoming years will be spent with the world's most amazing woman. Happy birthday to someone who improves every life she enters. You always know how to make an impact, but none so strong as the one you made on my heart. I will turn your black and white world into full-blown technicolor. Happy birthday to the leading actress of my life. If anyone is deserving all the happiness in the world, it is you. You are a wonderful mom, a loving woman, and a fantastic human being. Happy birthday, Lims. Kamar sautin waƙa haka nake jin kowane kalami da Hafiza take karanta a bayyane. Wani irin shauƙi da jin daɗi na ji ya kama ni. Ba na kalaman da Ahmad ya yi min kaɗai ba, har na kyautar da ya min a yau, da kuma nuna min ranar haihuwata tana da muhimmanci, abin da wani bai taɓa min ba. Jin zuciyata tana ƙoƙarin alakantuwa da wani abu yasa ne saurin kawar da abin a zuciyata. Domin idan har na ce zan sake biye kalamai ko wasu abubuwa na koma a ɗakin su, to lallai ban ɗauki darasi akan abin da ya faru da ni ba. Domin Aminu ya nuna min so kamar ba gobe a lokacin da yake nema na. Abdulhamid ma mun yi soyayya a ɓoye kamun daga baya ya dawo min. Kuma dukkansu ban tsammaci haka daga gare su ba. Sai gashi sun juya min baya. Me yasa shi Ahmad ɗin ba zai juya min ba? Shi ma ai namiji ne kamar su. Ba a gane nagari a fuska ko a aiki har sai idan an zauna da mutum, musamman ma maza. Ke me kike tunani ne? Ni dama na san wannan rawar kafar da yake son ki yake. Ya ga ruwan da ke masa wanka. Oh, yoni, ina ma a ce Aminu zai ga wasiƙan nan. Dan murmushi ne. A cikin wasiƙar kin ji ya ce yana so na? Ku riƙa fahimta abu mana. Oh, see this woman. Sai ya fito ya furta miki ne? Ai su manyan mutane ba sa faɗa maka suna son ka. Ke bari ma na faɗa miki, ko zance ba sa zuwa, sai dai kawai a kai musu mata. Yanzu idan ya fara zance da ke, sai dai ya aiko mata a ɗauke ki a kai masa ke. Oh, really? Yes, Lims. Sai duka suka kwashe da dariya. A gurin suka gutsutsura kek ɗin aka cire wasu Namra nasu. Na ɗebi kaɗan na ci na sha leman, sannan na tashi na shirya na nufi gurin aikina. Kamar kullum, ina shiga ofis ina na nufa kai tsaye. Yana shiga ofis ɗin gaba na yi mugun faɗuwa, zuciyata ta soma bugawa da ƙarfi kamar za ta fito. Sakamakon arba da ne da Ahmad tsaye a jikin tebur ɗina yana sanye da farar shadda, kansa da hula, sai ƙamshin turare yake. Riƙewa ne na kasa sake ɗaga idona na kalle shi, kuma na kasa juya na fita daga ofis ɗin, kamar yadda na kasa ƙarasawa ciki. Lims, shigo mana. Kamar mai koyon tafiya haka na fara taka na ƙarasa cikin ofis ɗin. Har na kai gurin kujerata na zauna ban iya ɗaga ido na kalle shi ba. Wani ɗan ƙaramin abu mai kamar akwati ya aje min, an zagaye shi da wani jan zare. Happy birthday. Kin san on my birthday kin bani kyautar agogo da mema? Ya tambaya yana yatsina fuska kamar da gaske ya manta. Muna haɗa ido sai ya kan nemi ido ɗaya sakar min wani kyakkyawan murmushi, sannan ya juya ya fice yana ƙoƙarin saka hannayensa a aljihu. Murmushi ne, haka kawai sai na ji farin ciki ya cika min zuciyata, ya wanzar min da nishaɗi a cikinta. Zaren na fara buɗewa sannan box ɗin mai kama da box ɗin agogo, domin shi na fi kyautata zaton gani a ciki. To my surprise sai na yi arba da cingom, irin wanda na bashi a ranar birthday ɗinsa. Ban san lokacin da murmushi mai sauti ya subuce min ba. Abdallah. Kana kallon fuskarsa ka san yana cikin tashin hankali kamar yadda Hajiyarsa ma take ciki. Kusan nashi tashin hankalin ne saka shi a damuwa, ba kamar na Hajiyarsa wadda ta gigice saboda batan Abdulhamid ba, wanda yau kwana 3 kenan ba a san inda yake ba, kuma ba a ji ɗuriyarsa ba.
Idan kuma aka kira wayarsa ba ta shiga, shi kuma bai kira ba. Yawancin mutane sun fi kyautata zaton 'yan garkuwa ne suka ɗauke shi, duba da halin da ake ciki a ƙasar. Hajiya kuma tana ganin kamar 'yan yankan kai ne suka sace shi, domin idan 'yan garkuwa ne ba zai har kwana 3 a gurinsu ba, ba tare da sun kira sun faɗi abin da suke buƙata ba. Yayin da ɗan uwansa Abdullah kuma yake wani tunanin na daban.
Ya daɗe a nan gurin a zaune, yana ta latsa waya. Can kuma sai ya kalle ni ya shiru kamar mai tunani. Ashe yana ji a jikinsa ne.
Hajiya ta faɗa cikin kuka.
Yana nan zaune aka kira sallar isha. A gida ya ta bai je masallaci ba. Har ne mamaki, dan bai saba sallah a gida ba ko ta asuba, balle kuma ta isha. Tun tashin shi shi da Husaini ba sa sallah a gida, saboda Alhaji ya koya masa sallah a masallaci. Na ce masa ga abinci, ya ce min a'a ya ƙoshi, na ba shi ruwan shayi kawai. Na sa Furera ta haɗa masa ruwan shayi ya sha. Bai bar gidan nan ba sai kusan 11 na dare, sannan ya min sai da safe ya tafi. Ita ce har yau bai dawo ba. Kuma ya saba zuwa da safe ya gaishe ni, haka ma da dare kamin ya wuce gida. Kusan a nan yake yi ni saboda ba shi da mata yanzu. Kuma dan shirye-shiryen bikin nan da ake yi kullum yana nan. Da shi ake duk wasu shawarwari tun da lokaci ya kusa.
Allah dai ya bayyana shi a duk inda yake. Wata dattijuwa da ke kusa da Hajiya ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa. Amin. Abdullahi ya amsa tare da sauran mutanen da suke falon. Gaba ɗaya idonsa da hankalinsa yana gurin mahaifiyarsa.
An kai report gurin 'yan sanda amma har yanzu shiru.
Ai wannan abun ba na police ba ne kawai. Kamata ya a shiga malamai ai sadaka Allah ya bayyana shi a duk inda yake. Mahasada babu abin da ba za su yi ba. Gashi an kusa biki saura wata ɗaya a ce babu ango?
Amarya ita ma tana can hankalinta a tashe, an ce sai kuka take ko abinci ba ta iya ci.
Cewar Hajiya. Hajiya Rukayya wacce kanwace ga Hajiya ta rausayar da kai cike da tausayawa. Wayyo Allah, ai dole, Allah dai ya bayyana shi. A nan ma Abdullahi ya sake amsa da amin sannan ya miƙe tsaye. Hajiya bari na leƙa ofis na dawo.
To, Allah ya tsare ka kai ma.
Amin. Insha Allahu za a gan shi. Ki kwantar da hankalinki dan Allah. Kai kawai ta gyaɗa masa ta limshe ido cike da damuwa. Shi kuma ya fice daga falon jiki babu ƙwari. Halimatu. Garin ɗaukar cingam ɗin na ji na taɓa wani abu mai kamar ƙarfe. Da na ciro cingam ɗin na duba da kyau sai na yi arba da mukullin mota. Ba shiri na miƙe tsaye ina duba. Duk da bani da motar ina kallon wannan mukullin na san cewa na mota ne. Wani irin faɗuwa gaba na yi sai na rasa abin da zan yi kuma na kasa yarda cewa mukullin motar ne. Yana sane ya sako min shi? Ko dai ba da gangan yayi ba? Mai da mukullin ne na ɗauki box ɗin na nufi ofis ɗinsa. Tsaye na tarar da shi a jikin firij ya kafa gorar ruwa a bakinsa yana sha. Gani na ya sa ya sauke ruwan ya juyo yana kallo na.
Ina tunanin kayan mantuwa a box ɗin nan. Ga wannan.
Na faɗa ina buɗewa na ɗauko mukullin na nuna masa. Sake cika bakinsa ya da ruwan sannan ya ajiye ruwan ya rufe firij ɗin. No, ina sane na saka. Na yi tunanin abin da zan baki ne a matsayin birthday gift. Sai na ga babu abin da ya dace na miki kyauta da shi a yanzu kamar mota. Saboda zuwa aikin da kike, sai ki huta da hawa NAPEP. No, I can't accept this. Ba zan iya karɓar mota ba. Na faɗa ina nufar teburin na ajiye mukullin. Lims, why? A'a, ka kira ni Halima dan Allah. Ranka ya daɗe kana min abin da baya cikin dokokin kamfanin nan.
Ko da kake taimakona ina tunanin kana taimakona ne saboda Allah. Ba zan iya karɓar kyauta mai girma irin wannan ba. Ba na son alaƙar mu ta wuce haka.
Why? Kina tsoron na shiga rayuwarki ne? Dan Aminu ya cuce ki? Abdulhamid ya juya miki baya? Abraham ya yaga rigar mutuncinki? Dukkansu maza ne ko? Ko ba haka ba? Kina tsoron ki sake komawa wani halin ko? Kina tsoron kar wani ya ce yana son ki, wata rana ya juya miki baya. Right? Kina da gaskiya, kuma kina da hujja da dole a miki uzuri. Ya matso kusa da ni sosai yana kallon cikin idona. Duk abin da nake yi ina yi ne kawai saboda na ga na faranta miki. Amma ba ke kaɗai kika cancanci farin ciki ba, ni ma na cancanci farin ciki. Amma na danne nawa na manta da nawa. Na danne duk wani ɓacin rai da damuwa da suke raina, saboda ke na sama miki farin ciki. Daga lokacin da na samu labarin ki sai na yi ƙoƙarin mantawa da nawa. Kin san saboda me? Saboda tausayinki ya cika min zuciya. Ya ƙara matsowa dab da ni. Duk abin da nake miki ina yi ne saboda zan iya, kuma saboda ina da ƙarfin abin. Ba zan taɓa miki wani abu don kawai na tambayi so daga gare ki ba. Zuciyata bata taɓa raya min na siyi soyayyar kowa ba, balle kuma ke.
Ban taɓa jin cewar na yi miki wata kyauta ko wani abin jin daɗi don na tambaye soyayyarki da shi ba. Lims, ina son shiga rayuwarki ne na taimake ki, na taimaki 'ya'yanki da 'yan uwanki. Na yi saurin kaucewa ina ajiye numfashi.
Ni ban shirya aure ko soyayya yanzu ba. Duk mazan da suka yaudare ni babu wanda bai nuna min so na gaskiya ba. Amma daga baya komai ya canza. Kai mai gidana ne, bai kamata alaƙar mu ta wuce haka ba. In dai har da gaske taimako na za ka yi, to ka taimake ni saboda Allah kawai.
Ɗaya hannunsa ya sa a aljihu, ya juyo yana kallo na. Ni ma ba zan bari ki yanka akan ɗanyen ciwo ba. Ai baki gama warkewa daga ciwon ba. Ke kike ƙoƙarin saka kanki a so ba ni ba. Na kai ki restaurant ɗin nan da nake cin abinci ne. Har na zauna da ke akan kujerar da kike zargin wani abu, saboda na yarda da ke. Na ɗauke ki ‘yar uwata, shi yasa na tura miki saƙon cewa I'm not just your friend. Na aika miki da saƙon birthday gidanku saboda kina daga cikin mutanen da suke da muhimmanci a rayuwata. Duk abin da nake miki saboda kawai ina tausayin ki ne, kuma ina son ki samu farin ciki. Idan zan siye soyayyar ki ba ta wannan sigar zan biyo ba. Shin faɗa min, na taɓa furta cewar ina son ki? Ko na taɓa zuwa gidanku da sunan zance? Idan zan nemi aurenki gurin iyayenki zan tafi, ba gurinki ba. Domin ni kallon budurwa nake miki 'yar shekara 18. Ba zan yi magana da ke ba har sai da izinin iyayenki. Amma abubuwan nan da nake shi yasa kika fara tunanin son ki nake? Ashe son ki yana da arha da yawa? Na kasa cewa komai sai hawaye kawai nake. Wani irin abu na rashin jin daɗi da kunya ya baibaye ni. Tabbas bai furta yana sona ba, amma ya nuna. Yana ƙoƙarin ɓoyewa ne a yanzu saboda yana ganin kamar ba zan ba shi haɗin kai ba. Wataƙila kuma na yi kuskuren fahimta ne. Ta ya babban mutum mai rufin asiri kamar Ahmad zai ce yana sona? Ta ya mutumin da ya san wani ya min fyaɗe zai yarda ya zauna da ni? Ta ya mutumin da ya samu komai na jin daɗin rayuwar duniya zai ce yana sona? Matsowa ya sake yi kusa da ni ya miƙo min tishu. Share hawayenki. Babu wata kalma da na faɗa don na ɓata miki rai. Babu kalma da na faɗa don na muzanta ki. Ba zan ga wani zai faɗa miki wata magana mara daɗi na saurara masa ba. Ba zan tilasta ki karɓa abin da ba kya ra'ayi ba. Lokaci yayi da ya kamata a ce kin samu jin daɗin rayuwa, kin daina kuka. Ko akan yara, ko akan komai ma. Shi nake ƙoƙarin nuna miki. Ki kwantar da hankalinki, ki saki jikinki. Ya faɗa cike da nuna damuwar hawayen da nake zubarwa. Da kansa ya janyo min kujera ya aje a bayana. Zauna. A take na zauna, dama jikina ya daɗe da yin sanyi. Sai ya risina a gabana yana kallon fuskata, fuskarsa ɗauke da murmushi. Faɗa min gaskiya. Ko dai ke kike so na don kin gani kyakkyawa? Yanayi da kuma sigar da ya min magana na san ya faɗa ne don kawai na yi murmushi, kuma na yi murmushin ina share hawayena. A yafe min hawayen da na saka ki zubarwa. Seriously, bana son na ga kina kuka. Bana son na ganki cikin damuwa. Idan har ba zan iya cire ki daga ciki ba, to bai kamata ni na saka ki a ciki ba. Ya ƙarasa yana kama kunnensa kamar wani ƙaramin yaro, sannan ya miƙe tsaye ya nufi gurin kujera. Idan kina son mota za ki iya ɗauka. Idan kuma ba ki ra'ayi, ya ƙarasa yana ɗaga kafaɗunsa alamar hakan bai dame shi ba. A'a, na gode. Na faɗa sannan na tashi na nufi ofis ɗina ina jin nauyi, zuciyata kuma babu daɗi. Kamar bai dace na masa maganar ba. Idan ma zan mai da kyauta ai ba sai na nuna masa don wani abu ya bani ba. Sai a lokacin ne na ji wata kunya ta ƙara baibaye ni. Cikin rashin kuzari na zauna na fara aikina, ina jin jikina sai a hankali, haka ma raina. Juyawa ne na kalli windows ɗin ofis ɗin da ke rufe, sai na miƙe na ƙarasa gurin na buɗe. Hango shi ne tsaye yana kallo na, fuskan nan babu yabo babu fallasa. Kamar kullum, hannunsa zuba a cikin aljihu. Juyowa ne na dawo na zauna, amma na kasa samun nutsuwa, don lokaci zuwa lokaci sai na waiga na kalli wundon. Kuma a duk lokacin da zan kalli wundon sai na gan shi tsaye yana kallo na. Tashi ne na je na rufe wundon sannan na samu nutsuwa, bugun zuciyata ya daidaita, har na samu damar da zan fitar da numfashi a nutse. Na ci gaba da aikina, amma sai na nemi nutsuwata na rasa. Gaba ɗaya na kasa tsaye da hankali na guri ɗaya. Bayan kowane minti 2 sai na ji gabana ya faɗi. Ba faɗuwar gaba irin ta tsoro ko fargaba faruwar wani abu ba. Faɗuwar gaba ne irin wanda ban saba jin irinsa ba. Misalin 12 saura wayata ta yi ringin, sai na sa hannu a jakata na ɗauko wayar. Abin mamaki yau Abdallah ne yake kira na. Abin mamaki yau Abdallah ne yake kira na. Abinka da mai nema. Jiki na rawa na ɗauka ina doka sallama kamar yana gabana. Da fari na ɗauka ko zai min murnar birthday ɗina ne, saboda na ɗora a status kuma na san zai gani. Amma bayan mun gaisa sai bijiro min da wani batu na daban. Abdulhamid ya ɓata, yau kwana 3 kenan. Da mamaki na ce, Abdulhamid ya ɓata? Kamar ya? Sai ka ce wani ƙaramin yaro?
Ni ban sani ba. An neme shi a rasa, kuma wayarsa ba ta shiga. So na faɗa miki ne saboda ki kula, saboda ina tunanin ɓatansa baya rasa nasaba da Abraham. Abraham kuma? Eh, abokinsa ne. So be careful. Yana faɗar hakan bai tsaya kuma bai katse wayar. Mamaki da al'ajabi suka rufe ni. Dama Abdulhamid yana da alaƙa da Abraham ne? Amma a ciki babu wanda ya taɓa nuna min cewar ya san wani? Shi kansa Abdullah bai taɓa nuna min hakan ba. Duk kuwa da kasancewar na faɗa masa komai game da Abraham ɗin. To idan ma Abraham ya sace Abdulhamid, me zai masa? Me zai sa ya sace shi? Hakan na nufin Abraham yana da alaƙa da Abdulhamid kenan? Shi ya sa ya min fyaɗe? Ko kuma me? Ko kuma shi Abdulhamid ɗin ya san Abraham ɗin ne ya min fyaɗe? Amma kuma Abraham ɗin ai shi polis ne. Sai dai a sigar da suka shigo gidan zuwan farko da kuma na biyu, duk a sigar fashi suka shigo. A zuwansa na farko ma ya buƙaci kuɗi, kuma ya tambayi ina Abdulhamid yake. Duk da ba kowa na sani abokansa ba, amma bai taɓa min labarinsa ba. Ko da yake Abdulhamid ba mutum ne mai yawan magana ba, don baya son hayaniya. Wani tunani ne ya faɗo min a rai. Ba ni ce kaɗai a cikin haɗari ba, har da Ahmad. Domin ko Abraham ya san cewa Ahmad ya san sirrinsa. Idan har zai iya sace Abdulhamid, to ba zai bar Ahmad ba. Jiki na rawa na tashi da sauri na nufi ofis ɗinsa, domin gaba ɗaya tsoro ya gama kama ni. Ko da na shiga na tarar yana waya, sai dai gani na yasa ya saurin yanke wayar ya taso ya nufo inda nake tsaye. Lafiya na ga hankalinki a tashe? Yanzu Abdullahi ya kira ni ya faɗa min wai Abdulhamid ya ɓata, kuma yana zargin da sa hannun Abraham. Kansa ya ɗaga sama ya lumshe ido, ya busar da iska bakinsa sannan ya buɗe ya kalle ni. Kin tada min hankali sosai. Na ɗauka wani abu ne ya same ki. To me yana ki a ɓata Abdulhamid ɗin ko Abraham?
Zai iya cutar da kai, tunda ya san ka san sirrinsa. Ko da yana ɗan sanda lokacin da suka shigo min da siffar 'yan fashi suka shigo. Zai iya maka komai, zai iya ƙoƙarin cutar da kai. Idan wani abu ya same ka ta dalili na ba zan ji daɗi ba. Ban san inda zan saka kaina ba. Ba zan yafe wa kaina ba.
Na faɗa cikin muryar kuka. Ƙara matsowa ya kusa da ni kai hannunsa kamar zai taɓa ni, sai kuma ya fasa ya juya bayansa yana mai da numfashi. Can kuma ya juyo ya kalle ni. Za ki iya zuwa mota ki jira ni? Na gyaɗa masa kai da sauri, dama tuni hawaye ya wanke min fuska, jikina kuma sai rawa yake kamar mazari. Good girl, je ki yanzu. Na juya ina share hawayena na fita na koma ofis ɗina, na ɗauki jakata da wayata, sannan na nufi inda motarsa take. Kamin ya iso duna matsu, sai dai na lura mutane sun fara saka mana ido, ciki har da Blessing, wacce idan ta ga na fito ba a lokacin tashi ba sai ta ce min wai zan fita da oga ne ko? Dan kamin ya ƙaraso ya matsa remote ɗin motar ta fita daga ki, ni kuma na buɗe na shiga na zauna. Yana shigowa ya tashi motar muka bar kamfanin. Ganin muna tafiya ba tare da ya min magana ba yasa na ce baka ce min komai ba. Kallon ido na ya cike da hawaye. Lims sarkin kuka. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki. Ba ni ba kai. Ni kuma ke ce damuwata. Haba ranka ya daɗe. Ahmad ya katse ni. Ahmad na maimaita cikin sautin kuka sannan na ci gaba.
Wannan abun ba wasa ba ne. Wallahi zai iya cutar da kai. Duk mutumin da zai iya keta haddin aure ya lalata rayuwar wata, to zai iya yin komai. Ban san adadin abin da ya aikata ba. Ban san iya abin da ya yi wa wasu ba. Wataƙila ya taɓa kisa. Ban sani ba. Zai iya cutar da kai. Kana tunanin idan wani abin ya same ka ni zan ji daɗi? Zan iya walwala?
Wai duk wannan hawayen saboda ni? Ya tambaya yana faka motarsa a gefen titi.
Ni dai ka saka tsaro a gidanka da kamfani, kuma ka faɗa polis halin da kake ciki.
Polis ba za su iya bani tsaro ba, kuma ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ni. Ya miƙo min ruwa.
Ya za ka ce babu abin da zai same ka bayan Abdulhamid ya ɓata, kuma
Abdulhamid yana hannun DSS. What? Na masa wani irin kallo na mamaki. Yes, su suka kama shi, yana Abuja.
Ta yaya ka sani? Kai kasa aka kama shi?
Na nuna shi da yatsa. No, bincike ne yasa aka kama shi. Har Abraham ɗin duk suna can tare.
Me ya faru? Faɗa min.
Ni ma ban sani ba.
To ta ya ka san an kama su?
Mataimakin DSS na jihar nan abokina ne, shi ya faɗa min.
Me yasa aka kama su? Kai kasa aka kama su?
Saboda me? Idan zan sa a kama wani ai Abraham zan sa a kama ba Abdulhamid ba. Na faɗa masa matsala Abraham ne kawai. Kuma ana cikin bibiyarsa ana bincike sai ga wannan ta faru da Abdulhamid. Kuma shi Abdulhamid ɗin shi ya bada sunan Abraham aka kamo su.
Amma me yasa aka kama su?
Kin san sana'ar da Abdulhamid ɗin yake yi? Yana sai da mota, kuma yana aiki. Ya taɓa baki labarin Abraham? Ko kuma shi Abraham ɗin ya taɓa baki labarin Abdulhamid? A'a, shi yasa na faɗa miki. Abraham ɗin ba son gaskiya yake miki ba. Ba zai bar abin da yake so saboda ke ba, ba kuma zai fallasa miki sirrinsa ba. Ya dawo gare ki ne kawai saboda yana son haihuwa. Kamar yadda ya faɗa miki, zai iya mutuwa a koyaushe idan asirinsa ya tono. Ya taɓa faɗa miki cewar yana da mata? Na girgiza kai da sauri. A'a, to yana da mata, tana can garinsu Enugu. Dukkansu su biyun suna wani business, kuma babu mai sanin alaƙarsu sai su. I think ba sa yawan ziyartar juna ne saboda gudun kar a zarge su. Buɗe motar ne na fita ina shakar iska waje, sai shi ma ya buɗe gefensa ya fito ya zagayo inda nake. Haka na nufin Abdulhamid ya san cewa shi ya min fyaɗe kenan? Bai zama lalle ya sani ba, domin ba kowa zai yarda abokinsa ya keta haddin matarsa ba, zai kuma iya yiwuwa shi ya saka shi. Kuma dai menene, gaskiya za ta bayyana. Taɓeja. Gaskiya. Ita gaskiya ba ta ɓuya, komai daren daɗewa wata ran za ta bayyana. Amma ku idan haka ne, lallai Abdulhamid ya cika tantiri. Masu saurare, me kuke tunani? Ma haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare. Kada kuma ku manta, yau muna da live chat a TikTok da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya. Sai mun haɗu.